Wata ibada bayan ka gama ta, ɗan uwa musulmi, sai ka tsinci kanka, an gane, kana son ɗa'a da nisantar saɓo fiye da da. Hajji ma haka, shine alaman karɓuwar hajji. Haka bayan Ramadan shi ma alama ta karɓuwar Ramadan, ka kasance ka dawama akan ibadun da kake yin su a cikin azumi, kuma bayan azumi ma haka. Dan Allah ya shar'anta wannan ibadar dan ta aifar maka da takwa. Al-ayat ila qawlihi ta'ala: shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Allah ya ce watan Ramadan na daga cikin albarkatunsa, a cikinsa Allah ya saukar da Alƙur'ani. Hudan linnas, shiriya ce ga mutane, wa bayyinatin min al-huda. Hudan linnas kuma wa bayyinat, da bayanai daki-daki akan shiriya, wal furqan, kuma abu ne wanda ya zai raba, zai bambance maka tsakanin ƙarya da gaskiya, shi wannan Alƙur'ani. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Duk wanda ya halarci watan Ramadan, to wajibi ne a kansa ya ɗo azumi. Don wannan baka da zaɓi a ciki. Za gane yanzu a watan Ramadan idan ya yi 29, da yawa daga cikin mutane, malam, da yake babu tsoron Allah a zukatansu, suna wasa da wannan ibadar. Sai ga mutum ya yi barci alhali bai tabbatar da gobe azumi ne ko ba azumi ba ne. Wannan kuma ba ƙaramin kuskure ba. Sai da safe ya tashi yana shan ruwa, idan an ci ai an ga wata jiya, sai ya ce ai ni kuma na yi barci. La, ɗan uwa musulmi, wannan wargi da wasa ne da addini. An gane, mutum ya kiyaye. Idan 29, malam, ka tsaya sai ka tabbatar gobe azumi ne ko ba azumi ba ne, don azumin baya inganta sai an kwanda niyya. Amma kurin ba ruwanka, wannan rashin tsoron Allah shi yake haifar da wannan. Za ga mutum bai damu ba, kurin sai ya barcinsa, ba zai ɗau azumi da sayin ya tashi ya karya. La, wannan musiba ce, malam, da rashin tsoron Allah shi yake haifar da wannan. Mai tsoron Allah, mai girmama Allah, idan yau 29, malam, ba zai samu kwanciyar hankali balantana har yayi barci sai ya tabbatar gobe azumi ne ko ba azumi ba. Allah samu gani. Wa an ibn